A al'ummar Niamey a yau yau ɗin nan abin da ya faru a tituna kenan. Wannan saƙo ne wanda Darme Abdulrahman Tchiani ya turo wakilinsa, wato General Tumba, inda aka yi taro na gaggawa, inda aka yi maganganu wanda Janar Tumba ne ya ja wannan taron, ya yi bayani, ya yi wa al'ummar Niamey har ma da na waje, inda aka tattaru waje ɗaya aka yi bayani wanda ya kamata mutane su tsaya su lura da shi kuma su san me suke ciki saboda gyaran ƙasa. Lallai Janar Tumba ya yi bayanai masu ratsa zuciya wanda in dai kai ɗan Afirka ne za ka tsaya ka saurara kuma zai yi maka amfani a gaba, inda da farko ya buɗe da sunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya yi godiya ga Allah irin abubuwan da suka faru shekaran jiya akan wannan harin da aka kai wa uranium na wato ƙasar Nijar ɗin a filin jirgin sama, inda ya ci gaba da kiran al'umma akan cewa wannan abu da ya faru yanzu aka fara, kadda a zata wai wannan shine na farko kuma wannan shine na ƙarshe, inda ya ƙara da cewa yanzu maƙiyanmu suka fara, kar ku zata wai dan mun karɓi mulki a hannunsu za su rabu da mu ne, ba za su rabu da mu ba sai sun ga inda ƙarfinsu ya ƙare su. Don haka mu ma ba za mu yi bacci ba, dole mu tashi mu kare kanmu ga irin makircin da za su kawo mana. Janar Tumba ya ƙara da cewa ya kamata jama'a a samu haɗin kai, a samu kulawa, a samu duk yadda za a yi kowa ya zama jami'in kansa, saboda idan abin nan ya zo za a ji daɗi gaba ɗaya ake za a ji daɗi, ba su kaɗai ba ne ba za su ji daɗi. Ya ƙara da cewa dole a wannan lokaci jama'a su zama security na ceton ƙasa, su ma za su yi ƙoƙari su kare rayuka saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya ɗauki wannan mulki ya ba su, kuma sun yi alƙawari da Allah da kuma annabinsa za su kare al'umma kuma za su yi abin da ya kamata. Inda ya ci gaba da cewa waɗannan mutane da kuke gani ba sa son ci gaban Afirka, duk yadda za su yi su daƙile mu sai sun yi, amma kuma Allah yana tare da mu 100%. Shi ya sa ma kuka ga wannan harin da aka kai an yi shi, amma da yarda Allah, Allah yana kuma bayan mu, shi yasa ya ba mu nasara akan wannan abu da aka yi. Yana ta ƙarfafawa matasa gwiwa, 'yan social media su dinga wayarwa da kuma mutane kai ga irin abubuwan da duk da suke faruwa na ceton ƙasa da kuma gyaran ƙasa. Lallai Abdulrahman Tchiani ya zama gwarzo, ya zama kuma abin da dole sai an tsaya an yi addu'a an taimaka masa ta ko ta ina domin ganin an ceto Nijar ɗin ta zama wani. Suna ganin yanzu irin ci gaba da ake ta kawowa a garin Nijar ɗin, shi yasa suke so duk yadda za a yi sai Nijar ɗin ta dawo baya. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan dambartuwa da ake yi na wannan uranium ɗin? Wace addu'a za ka yi wa Nijar? Wace addu'a za ka yi wa Abdulrahman Tchiani? Rubuta a ƙasan wannan bidiyon.